Da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi tare da ni, Hafsat Faruk. A koda yaushe wannan shirin ya shahara wajen zaƙulo manyan shahararrun 'yan kasuwa waɗanda suka yi shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, siyasar zamani da kuma daga masarautunmu, inda a yau ta mu tattauna da Alhaji Isiyaku Sa'id, chairman a wannan kamfani mai albarka, inda za mu ji sunan shi daga bakin shi. Za mu so mu ji cikakken sunanka da hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kamfani.
Sunana dai Alhaji Isiyaku Sa'idu Aminu, ni kuma haifaffen birnin Kano ne. An haife ni a nan Kano, unguwanmu, mahaifiyata cikin birni ne, bakin zoo, a nan aka haife ta, cikin Kano Municipal. Mun zauna a nan Tudun Wada, nan cikin Nasarawa Local Government. A yanzu haka ina zaune a Gaida, kuma gurin kasuwanci na a nan Fagge. Ina sayar da babura ne. Na daɗe a wannan harka fiye da shekara kusan 30 ina wannan harka. Wannan shine takaitaccen tarihi nawa.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji nau'in mashishinan da kuke gudanarwa a wannan kamfani mai albarka.
Wannan kamfani yana siyar da babura kala-kala. Tun daga farko dai mahaifinmu shine wanda ya fara kawo babura nan Kano. Tun muna Fanisau, wurin nan kabarin Raka, tun babura suna 2,100, 2,000 ma, in ce 2,300, 2,000, 3,500. Haka muka dinga kawo ladies motorcycle. Akwai ladies wanda ake yin haya da su a Katsina, Sokoto da sauransu. To har ta kai muka kawo wani babur da ake ce mishi Yamaha electric da sauransu. Su ma duk daga Japan haɗaɗɗu ne wannan. To ta kai kuma yanzu muke kawo kuma 'yan China ma. Da daga Japan ake kawo su, kuma yanzu a kasuwar ta juya ake kawo 'yan China ma. To kin ji yadda abin ya zo wannan. Kuma mukan kawo nau'i daban-daban. Akwai daga mai taya biyu har zuwa mai taya uku na ɗaukan kaya, haka kuma na fasinja.
Ranka ya daɗe, a wannan kamfani mai albarka, ko adadin mutane nawa ne ke cin abinci a ƙarƙashin shi?
Eh to, wannan kamfani dai a gaskiya tun da dai muka kafa shi a bayan dai, tun da dai kin san tafiya tafiya, kamfani ne na gida. Tun da kika ji an ce Sa'idu Aminu and Sons, ya haɗa ne da 'ya'ya da jikoki. Aƙalla dai ba zan ce miki aƙalla dai ba zaman haura mu 30. Da kuma banda wanda aka yaye.
Ranka ya daɗe, wane irin ci gaba da nasarori wannan kamfani mai albarka ya samu tun kafa shi?
To wallahi alhamdulillah, tun dai ta kasuwanci, shi kasuwa ba duk inda ka kafa san dai akwai gaskiya, akwai riƙon amana, to za ka samu ci gaba. Mafi yawanci abin da yake kawo rashin ci gaba da wannan a kai shine rashin cin amana da mutane suke yi. Amma in dai za ka riƙe gaskiya, su iyayenmu sukan gaya mana duk tsanani ka riƙe gaskiya, duk tsanani ka riƙe gaskiya, kuma kar ka ci amanar mutane. To in sha ma Allah za ka samu ci gaba. A cikin wannan sana'a mu ta rufa mana asiri da yawa. Sabili tun ba mu da shi muka zo muka yi, muka yi samu, muka tura 'ya'yanmu makaranta, muka yi mu ma makaranta, muka je kuma makaranta, muka dawo, muka hayayyafa. To kaga alhamdulillah ta mana riga, ta mana wando a wannan sana'a. To sai ba abin da za mu ce dai mu ce alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ranka ya daɗe, ko me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
Eh to, ita koma baya a harkar kasuwanci ba ma wannan kaɗai kasuwanci ba. Shi kasuwanci duk da aka ce miki an samu mutane sun yawa, sun rinjaya a kanta. Ko kwari ne, ko Singa kika je, ko Kwari kika je, za ki samu duk matsalolin iri ɗaya ne. Meye ko iri ɗaya shine cewa yadda kasuwanci yara ba su da sana'a yi. Duk wanda ya shigo ba shi da sana'a yi, ya samu sana'a, ya zo kake ba shi ɗan, ko ya zo ya samu yana ɗan zuwa ya tara baƙo. To in ya tara baƙo ya zo ya ce maka ya ɗora naira 1,000, 2,000, ko kuma ya zo da baƙo ka sallame shi. To gobe in ya ga wannan gwanin, jibi ba nan zai kawo ba. To kin ga kai ka je ka siyo da kuɗinka a kamfani ka kawo. To shi wannan yaron fa da kake ba 1,000, 2,000, kullum yana gani. Ba zai yi wannan ba, shi ma ƙoƙari yake shi ma ya samu ya kafa nashi. To a kullum yaumin su yara a yanzu so suke su yi kuɗi da gaggawa, su samu da gaggawa, su su kafa kansu.
To kai kuma da ka san wahala abun kai wannan, sai ana tafiya ana tafiya mutum ya faɗa rami, sai ka ji ana cewa ai wane ya ci kuɗin wane ko wane ya gudu da kuɗin wane. To duk irin wannan cases ɗin ne. Amma a hakikanin gaskiya, in dai za ka riƙe gaskiya da amana, babu abin da ba za ta yi maka ba. Za ta biya maka, za ta biya ma bukatunka, kuma ka yi haƙuri da rayuwa. Ita rayuwa in aka je aka ce an ce ka yi haƙuri da rayuwa, kar ka ɗauki abu ya fi ƙarfin gwargwadon expensive ɗinka. Daidai Hausa na cewa daidai kwagwa, daidai tsaki, me ake cewa ne? Daidai ruwa daidai tsaki. To haka in dai zaka yadda zaka jiƙa garin kwaki ka sa mai ruwa daidai yadda zaka sha, to in dai kana yin haka, to wataran zaka cimma nasara.
Ranka ya daɗe, kamar yadda muka ji daga bakinka, za mu so mu ji kamar a farko yadda ka faɗa ire-iren nau'in mashinan da kuke siyarwa, ko da wani zai ga shirin ya sha'awar mu'amala da ku.
Eh to, baburan da muke sayarwa, kin ga yanzu a kamfani, yanzu kin ga wannan kamfanin Q-Link ne. Dila ne a kamfanin Q-Link. Duk nau'in Q-Link da kika gani a nan gurin duk za ki ga sai wannan duk Q-Link ne. Akwai GD, wannan roba roba ne. Wannan kuma Tega ne 150, irin wanda 'yan kura da Bunkure da Garin Malam da 'yan shinkafa nan suke siya. Wani nau'i ma nan Funtuwa, Malumfashi, duk suna siyan su. Haka kuma akwai roba roba, kin gan su nan. Haijo ne roba roba, UD da EG da sauransu. Wanda akwai mutanen Katsina su ma suna siya. To haka kuma akwai mai taya uku, akwai Agro, kin ganta nan a wannan akai, kin ganta a wannan akai, ga su can a zube. Su wannan akai. To duka ga su nan nau'i nau'i ne daban daban wanda duk kowane muna da su. Akwai Royal ma, kamfanin Royal ma muna da su, wanda yake akwai na ɗaukan kaya, akwai kuma na fasin na wannan akai. To kowanne duk ba za ka tsaya a guri ɗaya ba, kowanne za ka iya siya ka zo ka ajiye. Wani sai ya ga kana zaune sai ya faɗo maka kamfani kaza nake so, in ba ka da shi sai ya wuce. To amma in kana da shi, in Allah ya taimake ka, sai ga an yi da kai. Yauwa, kin ji abin da yake da faruwa.
Ranka ya daɗe, za mu so kamar kuma 'yan siyasa da suke hada hada hulɗa da 'yan kasuwa ire-iren ku, shin kuma kuna wannan ne?
Eh, su ma suna siya. 'Yan kasuwa alhamdulillah babu wanda baya siyan kasuwa, tun daga kan Malam Ibrahim Shekarau har ta zo kan yanzu Abba Gida Gida. Su abu, su Ganduje, su Kwankwaso, su wa yaran su da kuma wannan ɗinsu. Wala babu abin da za mu ce dai mu musu godiya. Muna musu godiya ƙwarai da gaske dukkansu. Babu duk yaransu, duk wanda yake gwamnati a lokacin yana ba, muna zuwa mu nemi haɗin kansa ya ba mu goyon baya kuma a zo a siya kaya a kasuwanmu. Ba ma kuka da su. Tabbas wannan abu sai dai Har gobe, har gobe.
Kuma har yanzu kuna haka?
Kin san ita siyan kaya ba za ka ce sai wane ya ce wane je ka guri kaza ka siya ba. Amma in suka zo za su ce mana ai mu daga ɓangare kaza muke. To kaga ai an siya a gurinka. Yauwa. To ka gani kuma in ba a siya a gurinka ba, za ka samu wani abokinka an siya a gurinsa.
An siya a gurin shi.
Yauwa. To kin gani ai ana yi da ku kuwa.
Haka ne.
Yauwa, ba lalle ba ne a ce sai kai da kai kanka sai an siya a gurinka za ka ce an siya. Ya gani? To kaga in kai haka ba kai wa kowa adalci ba. Tunda a kasuwa kake.
Kowa kuma ya fito ne
Ya fito, yauwa.
To ranka ya daɗe, kamar wanda ya kalli shirin nan yana sha'awar mu'amala da kai ta fannin siye da siyarwa, walau ɗan siyasa ne yana so ya raba ya rabar, ko kuma dila ne yana so ya yana sara ya je garuruwa ya siyar, sannan da masu siyan ɗaiɗai. Wani ko da wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da kai, ko akwai hanyoyin da za a bi don samun ka?
Ya, akwai hanyoyi da yawa mu da ta samu ma. Muna yin mu'amala da yawa mutane. A nan muna turawa Zamfara suna siya, Gusau sukan zo su siya roba roba su turo da kuɗi mu tura musu a mota. Su wannan ɗinsu. Abin da yake gaskiya ce ta yi ƙaranci. Wani kawai cewa zai babur kaza guda kaza na sa maka kaza saura kaza. Da saura kaza nan sai ki tura mai da kaya. In baka yi hankali ba shikenan sai ya cinye ma kuɗin.
Shikenan. Wani kira kake da shi ga mutane akan haka?
Eh, to mutane dai su yi Su ma 'yan kasuwa su yi taka tsantsan.
Da kuma 'yan kasuwa.
Kai su yi taka tsantsan da kayayyakin su. Da kuɗi ne ɗan kankani na babur. Da bai fi wannan babur ɗin bai fi naira 40,000 ba, 55 zuwa 60. Yanzu ya kai kusan miliyan 1 da wani abu. Yanzu ka ba mutum babur ƙwaya biyu, uku, huɗu, biyar ya sa maka miliyan 1.5, saura kusan miliyan 2 da wani abu. In ya ce ya gudu, ya za ka yi da shi? Eh, kuma ƙasar yanzu gabaki ɗaya wannan su mahukunta suna iya bakin ƙoƙarinsu.
Abin ya yi yawa. In kika je kotuna, za ki je ki tarar da cases irin wannan ta yi yawa. Alƙalin kan ma kansa ma sai ya buga. Haka kuma 'yan sanda. Kai ka ɗau nauyin ɗan sanda, ka ɗau nauyin waye, ka je a je a nemo mutum. In an zo shi kenan, sai magana ta zamanto wannan a kai. To kowane ɓangare za ki ga kowa yana iya bakin ƙoƙarinsa. Amma mu abin da zan gaya da 'yan kasuwa, su yi taka tsantsan. Kar su je neman gira, neman gira gira a rasa ido.
Bari neman gira a rasa ido.
Sabili da a yanzu kasuwancin yanzu in ba ka da shi, to fa ka zama abun kallo, ka zama sori. Sabili da ba wanda zai taimaka maka. A gidan kuma ba zan taɓa manta ba, wani lokaci da bani da jari. Na rantse na shiga bayi ko fitsari zan yi, sai ga ina addu'a, ya Allah ka ban 800,000 in zo in dinga kasa babur ƙwaya biyu ko uku. Sabili da kawai babur ƙwaya biyu ko uku nan na zo na siya, na zo na ajiye a nan gurin, ya ishe ni. Wai ina ganin cewa zai rufa min asiri. Ƙwaya biyu ma nake nema fa kawai, 800,000 ya ishe ni jari. Haka nake roƙa, ko fitsari na je na je wannan kan ina roƙon Allah ya bani wannan kuɗi. To kuma yanzu Allah sai ya baka kuma ninkin ba ninki, kake siya kake siyarwa. Kuma kai wannan kuma kamfani suka yadda da kai. Me ya kawo haka? Gaskiya ce.
Sauraro, assalamu alaikum.
Gaskiya ce. Gaskiya ce. Kamfanin yanzu, wannan kamfanin da muke mu'amala da duk kamfanonin, sauran kamfanoni, wallahi wani ma bai zuwa nan gurin. Kana buga waya za a ce maka ga yana, amma za a je a kawo maka, turo da mota. To ka gaskiya ka ce, kuma ka yi riƙon amana. In kai kika riƙe, mutum ya riƙe amana, ka riƙe gaskiya, to wallahi babu inda ba za ka je ba. Wallahi ko baka zo kasuwa ban ka kwanta a gida, ba za ka dinga tunanin an zo neman ka ko da hukuma ko an ce za ka kana ana bin ka bashi ka ki fitowa ba. Wani abokan hamayya ba su damu damar cin galaba a kanka ba.
Haka ne.
To wannan shine abin da yake faruwa. Amma muna godiya, muna wa 'yan kasuwa fatan alheri da dukkan wanda suke cikin kasuwanci kowane iri ne.
Kira da kwastomomi.
Ga kwastomomi, to su ma dai, to ga za ka yi da mutum. Eh, in ka ce ma za ka je ka kai shi ƙara, to ƙarar me za ka je ka kai? Za ka je ka kai mutum ne a ɗaure shi? Ka gani? To sabila haka muna fatan dai da mu da masu siya da wannan, kowa ya ji tsoron Allah. Kowa ya ji tsoron Allah. In mutum ya ji tsoron Allah, in ka sa tsoron Allah zuciyarka, wallahi kun aka baka kayan 100,000 ma, tsoron Allah na za ka sa kai wannan ɗarin ba tawa bace. Bari in turo wane turo da account sa ma ɗarin nan. Sai ka ji tsoron Allah ya shige ka, ka tsorata. To amma in babu tsoron Allah, to wallahi ba abin da bayan da za a. To wannan shine abin da yake faruwa.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji lambar wayarka da kuma address ɗin kamfani.
Ok, to lambar wayata ne 08033362415. 08033362415. Adireshin mu kuma number 170 Murtala Muhammad Way, Fagge. Kamfanin mu kuma Alhaji Sa'idu Aminu and Sons, Fagge. Wannan shine, mun gode ƙwarai da gaske.
Mun gode.